Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gata nan bata kare ba.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da za mu gabatar muku da shayo daren Asabar. Muna 15 ga watan Shawwal, hijirar Baban Kasim daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda yi daidai da ranar 5 ga watan Mayu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2023. Ga labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ziyarar aikin da shugaban kasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ke yi a wato ƙasar Ingila. A ranar jiya shugaban kasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya isa a birnin London domin halartar bikin naɗin sarkin wato Ingila na uku Charles da zai wakana a ranar gobe Asabar 6 ga wannan wata na Mayun 2023. Shugaban kasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum yayin saukarsa a hilin jirgi ya samu cikakken tarbo daga magabata na yankin. Alhaji Abubakar Bizo na ɗaukar ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Jiya da yamma ne jirgin ƙasar Nijar Mont Grebun da ke ɗauke da tawagar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya samu sabka a Stansted Airport, hilin jirgin birnin London da ke ƙasar Ingila. Magabatan ƙasar Birtaniya guda biyu ne suka zo domin yi wa shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da tawagarsa kyakkyawan tarbe. Daga cikinsu akwai wakilin mai martaba sarkin Ingila Charles na uku da kuma wakiliyar ministan da ke kula da sha'anin harkokin wajen Birtaniya. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya kuma gaisa da mambobin ƙaramin ofishin jakadancin Nijar a birnin London da ma mambobin babban ofishin jakadancin Nijar a birnin Paris na ƙasar Faransa, waɗanda suka zo domin yi masa lale marhabin da zuwa a birnin na London. Awa ɗaya bayan haka da isarsa a Hotel Hilton, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya samu wani ƙasaitaccen tarbe kuma na karamci daga gungun ma'aikatan ƙasar Nijar da suka zo domin karrama shi. Haka zalika 'yan Nijar ma da ke ƙasashen Turai, musamman waɗanda ke ƙasar Ingila, su ma sun zo da fifi domin tarban shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da tawagarsa a birnin London. Inda a ranar gobe Asabar 6 ga wannan wata na Mayu da muke ciki na shekara ta 2023, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum zai halarci babban taro na wankan sarautar mai martaba sarkin Ingila Charles na uku. A cikin manya-manyan baƙi guda 1000 da aka gayyata, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum na daga cikin waɗanda ke sahun gaba na manyan baƙin mai martaba Charles na uku, wanda zai maye gurbin mahaifiyarsa cewa da sarauniya Elizabeth ta biyu, wacce ta yi sarauta tsawon shekaru 70 a cikin shekaru 96 na rayuwarta.
Bayan dai wannan kayataccen tarbo da shugaban kasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya samu a ranar jiya a birnin London, daga bisani ne kuma ya karɓi wa'yansu gananaki. Alhaji Abubakar Bizo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A birnin London, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya soma da ganawa da Stevens Edwards, babban jagoran Due South Group, wani ƙasaitaccen kamfanin ƙasar Birtaniya da ke aiki a fannoni daban-daban, musamman ma ya shahara ne a fannin makamashi da lantarki. An yi ganawar ne tare da halartar jakadiyar ƙasar Nijar a Birtaniya, Madam Kane Aishatu Bulama, da kuma babban daraktan ma'aikatar ƙasa mai kula da ci gaban kamfanoni masu zaman kansu a Nijar, Nuhu Isa. Jim kaɗan bayan wannan ganawar, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kamar dai yadda ya saba, ya kasance tare da wakilan 'yan Nijar da ke ƙasar Birtaniya. Tare da su an samu tattaunawa akan matsalolin yau da kullum da suke fama da su, kamar misalin matsalar sake fasfor da kuma rishin saurin samun takardun bariki a daidai lokaci. Bugu da ƙari, an samu canza yawu akan masu neman saka jarinsu a nan Nijar ko kuma masu buƙatar buɗe kamfanoni, ta yaya za su iya su samu sassauci ko kuma sauƙin gudanar da waɗannan ayyuka na buɗe kamfanoni, da ma waɗanda ke da gurin su zo su ba da gudunmawarsu a fannonin ginin ƙasa daban-daban, ire-iren fannin ilimi da horo da dai sauransu, domin yawa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya muhimmiyar rikiya wajen cimma burinsa na ci gaban Nijar. Bayan haka shugaban ƙasa ya yi musu cikakkun bayanai kan inda aka kwana dangance da sha'anin tsaro a Nijar da ma yankin Sahel, inda a yau Nijar ta tashi tsaye tsayin daka domin kare martabarta, abinda ya bata damar tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'ummarta, inda yau dukkanin masu gudun hijira daga ƙasashe makwabta ba inda suke nufa sai ƙasar Nijar don samun mafaka. Saɓanin haka kuwa, ba wani ɗan Nijar ko ɗa ɗaya wanda ya yi hijira zuwa wata ƙasa makwabta saboda neman mafaka dalilin rishin tsaro ko kuma ta'addanci. Wakilan 'yan Nijar ɗin a ƙasar ta Birtaniya sun gamsu sosai da waɗannan bayanai na shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Dalilin da yasa kenan ma suka ci alwashin taka rawar gani ta musamman a cikin ƙoƙarin da ƙasar mu Nijar take yi yau da kullum na tabbatar da ci gabanta da kuma kyakkyawar rayuwa ga al'ummarta.
Idan mun dawo a nan babban birnin Yamai, inda daga nashi waje shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Umaru a yau ina ya ba da dama zuwa ga mataimakiyar daraktar wato bankin na bayar da lamuni na duniya FMI, musamman ma a yankin ƙasashen Afirka, wato Annalisa Fidelino, wadda ta zo a fadar wato shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Umaru. Bayan gaishe-gaishe, wato Annalisa ta bayyana wa manema labarai muhimman ko kuma dalilin zuwanta a cikin wannan kasa ta ta Nijar, wadda ta bayyana cewa dai wannan shine karo na farko da ta shigo a cikin wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma domin wato bayyana dukkanin ƙoƙarin da ƙasar Nijar ke yi kan ci gaban tabbatar da demokradiyya da kuma yadda ƙasar Nijar ke yi bin salo na magance matsalar ta'addanci domin samar da tsaro mai ɗorewa a cikin wannan kasa ta ta Nijar, da bunƙasar da tattalin arziki da yaƙi da canjin yanayi da sauran wato abubuwa da wannan ƙasa ta Nijar ke yi. Wanda bayyana cewa wannan na daga cikin babban burin da ya sa ta zo domin ƙarfafa ma wannan ƙasa ta ta Nijar. Daga bisani, bayan ta fice daga wato ofishin shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Umaru, Annalisa ta nuhi wato a fadar shugaban gwamnati Prime Minister Ouhoumoudou Mahamadou, inda a nan ma ta gana da shi kan wato wannan ziyarar aiki da ta kawo a cikin wannan kasa ta ta Nijar. Ta bayyana shine karo na farko a cikin wannan kasa ta ta Nijar da ta zo, inda a nan ma ta bayyana wa wato shugaban gwamnati Prime Minister Ouhoumoudou Mahamadou dukkanin wato batutuwan da suka shahi wato ita wannan ziyarar tata a cikin wannan kasa ta ta Nijar. Har yanzu dai a zauren majalisar dokoki, inda a yau ina ne a ci gaba da zaman taron da suke yi a huskar wannan shekara, 'yan majalisar dokoki a yau ina sun da wani zama domin tattaunawa kan dokar da za ta ba da dama domin haƙo da ma'adinai, dokar da ke aiki watanni 10 da suka gabata. A yau inda 'yan majalisar dokoki sun yi wato yi ma wannan dokar kwaskwarima, kuma 'yan majalisar dokoki 95 ne suka yi amanna da wannan dokar. Zaman taron da ya gudana ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar dokoki na uku, a bikar aikinmu Zula Gambo, da ke bibiyar wannan zama na 'yan majalisar dokoki na wannan mako, ta halarci zaman. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton nata.
Watanni 10 bayan an so zartar da wannan doka ta haƙo da ma'adinai a nan Nijar, an gano cewa da wasu kurakurai a cikin aya ta 185 da ta 186, dalilin da ya sa gwamnati ta sake maido da ayar dokar a majalisar dokoki domin yi mata gyaran huska, in ji mataimakin shugaban kwamitin tattalin arziki da fasali, Dipte Alhaji Muhammadu.
Kenan misalin abu biyu ne. Na farko, don saboda mu daidaita tahiyarmu bisa kan dokokin ƙasa, musamman ma constitution ɗin ƙasarmu. Na biyu kuma, tahiyarmu ta zo ɗaya bisa tare da dokokin ƙasashe na Afirka na yamma wanda ake ce ma UEMOA. To, ga dalilin zaman da muka yi yau, kuma alhamdulillah aiki an yi kuma doka an yi votanta.
Duk da wannan gyare-gyaren da aka yi ma wannan doka, Dipte Mutar Usman ya ce akwai jan hankali da ya kamata a yi ma gwamnati domin ƙasar ta Nijar ta ci gajiyar arzikin ma'adinanta.
Mun jawo hankalin gwamnati cewar a yadda ake tafiya da tono ma'adinai a cikin Nijar, ban ma cin gajiyar abin yadda ya kamata mu yi. Na ɗauko misali cikin shekara 2005 zuwa 2011, abin da aka tono zinariya a cikin Nijar kenan wajen tan 13,000 da 'yan kai wanda aka tono kenan, a ciki kuɗin wajen miliyar 201 ne. Cikin 201,000 duka abin da mu muka samu bai wuce ba miliyar 13 bisa miliyar 201. Abin da ƙasar Nijar ta samu miliyar 13 kenan, kashi 7% shine kaɗai muka samu. Shi kuma wannan abin da ya sa ban mu samun gajiyar abin yadda ya kamata, saboda ban mu da maza da mata wanda suke ƙwararru bisa kan aikin wannan na tono ma'adinai da na sa ido bisa aikin da kamfani na ƙasashen waje suke zawa su yi, da ƙwararru kuma da wanda suke masu kishin Nijar. Shine muka ce ya kamata gwamnati Kuɗi wanda ake adanawa saboda a gano abin da muke da shi ƙasar wannan tamu, a ƙara shi, kuma a ƙara kuɗi wanda za a mutanenmu za su ƙware bisa tono arzikin wannan na ƙasarmu, kuma a sa musu san ƙasa a ransu, don saboda wajen cin hanci da rashawa, tunda kuɗi da yawa ake aiki da shi ƙasashe, wannan kamfani na ƙasashe waje in suka zo da kuɗi da yawa suke zuwa, kuma riba da yawa suke samu. Kenan suna iya kawo su biya kuɗin rashawa da cin hanci, don saboda mutanenmu wanda suke kula da wannan abin su rihe idonsu, su ƙyale su yi abin da suka dama. Kenan mu ƙara kuɗi su, mu ƙara mu ba su albashi wanda ya kamata yadda daidai da za su yi aikin su, kuma mu ba su sani, a koyar, a ba su ilimi wanda yake za su ƙware bisa kan wannan abun, wanda ba wanda zai cuce su a bisa wannan abun.
Bayan an yi muhawarar an ƙare, ministan arzikin ma'adinai Madam Usaini Hadiza Yakuba da sunan gwamnati ta kai sahihiyar godiya ga 'yan majalisar dokokin game da yadda suka yarda ma gwamnati na ta ci gaba da haƙo arzikin ƙasa bisa kan ƙa'idar doka domin kowane ɗan ƙasa ya gani a ƙasa. Sai kuma a ranar Talata inda 'yan majalisar dokokin za su ci gaba da muhawarorinsu akan wasu dokokin.
Idan mun sake komawa ofishin Firaminista shugaban gwamnati Ouhoumoudou Mahamadou, inda a yau ina ne ya ba da dama zuwa ga wato kwamitin nan da aka kafa domin shirya wani babban taro don yin tuni zuwa ga Yenikwai Alasan. Yenikwai Alasan dai mai ilimi mai zurhi ne da ya yi wato gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa a wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma a jami'ar Abdou Moumouni ta nan babban birnin Yamai. Wannan kwamitin dai ya je ne domin gabatarwa shugaban wato gwamnati Ouhoumoudou Mahamadou kan yadda suke tsara wannan babban taron da zai gudana a wato wannan birni namu na Yamai. Daga nashi waje, ministan noma a ranar jiya ne ya jagoranci wani zaman taro domin tattaunawa kan yadda za a bunƙasar da harkar noma a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar da ma wasu ƙasashe mambobin ƙungiyar yawo. Zaman taron da ya samu halartar wasu masana kan harkar noma, musamman ma mambobin ƙungiyar yawo ƙasashe guda biyar. Alhaji Abubakar Bizo na ɗaukar ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A wannan zaman taron ƙarawa juna ilimi na tsawon kwanaki guda 2 za a tsara hanyoyin bunƙasa noma da kiwo da kuma tallafa ma manoman Nijar, hasali ma manoman yankunan jihohin Tilaberi da Doso, domin samun damar amfana da ilimummuka da kuma kayayyakin aiki na zamani da ke iya ƙalubalantar canje-canjen yanayi, kamar yadda coordinator na projet ɗin ACE Abdu Musa ya yi mana ƙarin bayani a kai.
A cikin wannan tsari da aka yi, ana so kamar a lura da noma na ilimi wanda ya dace da canjin yanayi. To a cikin tsarin wannan na projet sai aka ƙirƙiro hanyoyi dabaru-dabaru da aika da za a yi wanda ya shafi manoma da makiyaya, to kuma da horo wanda ya kamata a ba duka wanda zai sai aiki cikin wannan projet. Kenan wannan horon shine ta da mu yau a nan Niamey muka tattaro duka wanda ya projet wannan zai shafa na region ɗin Tilaberi da nan cikin Niamey. An ɗauki ma'aikata daban-daban na gidan gona, na gidan daji, da ma'aikata na commune, da conseiller, da wakilan 'yan karkara wanda ake cema OP, da ƙungiyoyin société civile, da na ƙungiyoyin ONG. Su ne aka gama mu gaba ɗaya ake mana horo bisa yadda ya kamata mu fahimci wannan projet AIC. Kakane ya kamata a kawo canje-canje bisa tafiyar da aikin noma, kiwo, yadda ya kamata a ƙirƙiro kundin da zai dace da noma na ilimi bisa da canjin yanayi. Don nan akwai noman rani, akwai noman damana. To kowane ɓangare, ko na noma ne, na damana ne ko na rani ne, akwai dubaroru wanda ake yi wanda suke dace da canjin yanayi. Duka wannan dubarorin su ne za mu ɗauka. Kamar muka ɗauki harkar iri na zamani. Irin zamani wanda ya dace da canjin yanayi ana iya samun shi a damana, ana iya samun shi a noman rani. Kuna iya ɗaukar kamar wasu noman rani wanda ake kamar da goutte à goutte, wanda ake arrosage mai ɗaso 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 ɗaso. Su ma wannan duka wani dabaru ne da suka dace da canjin yanayi. Kenan mu ɓangaren noma abin da ya shafi duka da biyu, noman rani, noman damana. Don duk dabarun da wanda ya kamata su gyara tattalin Aikin manoma na bisa ga canjin yanayi.
Daga cikin sakamakon alherin da wannan furoje zai haifar, akwai ayyuka da dama na gine-ginen riyoji da mashayar ruwa da kuma kayayyakin aiki na zamani da manoman za su amfana da su, abinda zai sa a cimma babban gurin da ke sake a zuciyar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, na bunƙasa noma da kiwo a nan ƙasar Nijar.
Akwai aiki wanda za a yi kamar yadda kwanta maka, projet ne wanda shahi ƙasa biyar da su Benin kenan, akwai iyakokin da ya shafa. To a nan za a yi aiki kamar na hudda burtali don a samu a yi zirga-zirga tsakanin ƙasashe. Kuma akwai rijiyoyi wanda za a gina ma manoma wanda za su yi noman rani. Akwai rijiyoyi wanda za a gina ma makiyaya wanda su za su samu su samu su ba dabbobinsu ruwa cikin wannan gungin ƙasashe guda biyar. Don akwai ayyuka daban-daban daban duka wanda ya shafi dai wannan tsarin projet. Shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya fito da tsare-tsare abin da ya shahi harkar noma. Akwai stratégie initiative 3N, kuma akwai sabon program da ake cewa Pôle Agro Industriel. To shi duka wannan tsarin in ka leƙa shi zai kawo gudunmawa a wannan tsarin na shugaban ƙasa. Kamar wajen samun ruwa wanda za a yi noma, kamar samun hanyoyi wanda mutane za su samu su yi zirga-zirga. Kenan babban gudunmawa ce shi wannan projet zai kawo ga wannan tattalin program na president.
Wannan furoje dai ya shafi ƙasashe guda biyar na CEDEAO, waɗanda gabaki ɗayansu manya-manyan masanansu ne suka yi wannan zama domin gudanar da wannan nazari da kuma fitar da shawarwari na gari waɗanda za su taimakawa a ɗauki ƙwaƙƙwaran matakai nazartar da shi wannan furoje tsawon shekaru guda 3. Za a kashe zunzurutun kuɗi kimanin miliyar 8 na sefa domin gudanar da shi a cikin farin cikin manoma da makiyayan jihohin Doso da Tilaberi da ma magabatan ƙasar nan baki ɗaya.
Daga nasu waje, hukumar tanta 'yan sanda da ke yaƙi da fasakwarin mugan ƙwayoyi ta OCRTIS na wannan ƙasa ta mutan Nijar a yau innan sun gudanar da wani taro na manema labarai domin bayyana wa 'yan ƙasa wasu mugga guda tara da suka kama da ke yin fasakwarin mugan ƙwayoyi a cikin wannan ƙasa ta mutan Nijar zuwa ƙasashe na ƙetare. Madam Nana Usman Bako, wadda take a matsayin mataimakiyar wato shugaban kakakin wato na 'yan sanda na wannan ƙasa ta mutan Nijar, ta yi wa manema labarai ƙarin bayani.
Waga ƙwaya da kuke gani dai, dama mun saba gwada muku irin ta, ita ce tramadol. Tramadol ɗin da an ka same ta kuma tare da waga ƙwaya, ita kuma waga ƙwaya sunanta pregabalin. Ita ma kamar kusan tramadol take, amma ita da ita ba wanga ba guda, mai duka effet ɗin su presque guda ne. Don waga ƙwayar dai, a bisa kan wasu labaru da an ka samu bisa kan wani gungun wasu miyagu da suke nan suke safarata a nan garin Maradi. Da an ka samu waɗannan labarukan shine an ka zurfafa bincike, ofisin 'yan sanda mai kula da yaƙi da miyagun ƙwayoyi don ya tada mutane tare da ban hannun cibiyarsu da take can a ƙasar Maradi, sun ka samu sun ka aza hannu akan mutanen ga. Mutane tara ne mun nuna muku su da an ka samu a can ƙasar Maradi, kuma dukansu 'yan asalin ƙasar Nijar ne. Don nan ga dai comprimé ɗin tramadol da ake ce ma Royal, babban comprimé ne Royal ɗin tramadol ɗin ma babban ne da ake ce ma Royal 250 mg. Don shi ne an ka samu wajen carton comprimé wajen 100,000, 100,000. Wanga shi kuma an ka samu wajen comprimé 105,000. Bancin waɗannan an samu motoci biyar da suke jigilarsu da wannan ƙwayoyi da ita. To, waga ƙwayar dai in ta hito daga Nigeria take hitowa, da ƙasar Nigeria ta iso Maradi, daga Maradi don sai a huce da ita a can Libi, sai ta bi ta Agadez sai ta bi ta huce ƙasar Libi. To, alhamdulillah, don da ba hannu an samu an kama wannan miyagun ƙwayoyin. To, bancin wannan kuma wanda muka gwada muku, mun gwada muku mutum na biyu shi ma irin wannan kwanan can ma mun kire ku mun nuna muku irin su, irin waɗanda suke haɗa ƙwayoyi ne a cikin cikinsu. Don shi ne nan muka gwada muku wanda ake ce ma mil a turance. Yanzu dai 'yan watannin ga da sun ka shiɗe wajen mutum mil wajen 12 an ka samu da suke irin wanga aikin, su haɗa ƙwayoyi in ya so su wuce da su su ta ƙasar Libya. Ba 'yan asalin nan ba ne, In sun ka iso nan wurin Niger, don ta Niger suke wucewa daga Nigeria su bi ta Konni, daga Konni su wuce Agadez, daga Agadez sai a wuce a tahi Algeria. Ita waccan wagga ƙwayar da muka gwada muku, ita Libi take zuwa, wagga kuma zuwa ƙasar Algeria. To duka ƙwayoyin nan dai in an kai kimanin su wajen miliyon 100 da 'yan kai suke wannan. Heroin ɗin ita wanda mutumin ne ya haɗa, wanda mun ka nuna muku, heroin ɗin ta habra kilo 1 na heroin da ya haɗe a cikin cikin shi.
Yayin da ya gabatar da wa'annan muggan wato mutane guda tara da ke aikin fasakorin muggan ƙwayoyi a cikin wani ƙasa ta ta Niger. 'Yan sandan dai sun gayyaci wato babban alkali mai shigar da ƙara na ƙasa, cewa da Procureur de la République Shebu Musa, wanda shi ma ya zo domin ƙarfafa musu akan wannan aikin da suke yi, kuma ya yi tsokaci jim kaɗan bayan bayyana wa'annan mugga guda tara gaban manema labarai.
Mun zo ne kuma mun gani aikin da wannan service yake yi aiki ne mai mahimmanci, aiki ne mai amfanin ƙasanmu, kuma aiki ne wanda ake yi bisa kan ƙa'ida kuma saboda Allah da Annabi. A matsayina na gatan jama'a, na yi imani da aikinsu mai kyau ne, kuma aiki ne wanda ya kamata a kama masu. Na biyu, kun gani abin da suka kama abubuwa ne masu mahimmanci, abubuwa ne wanda ya kamata a zo a jinjina masu. Shi yasa na zo tare da abokan aikina don in ce masu muna jin daɗin aikin da suke yi, kuma muna jinjina masu su ci gaba da wannan aiki. Allah ya taimaka mu, Allah ya kare ƙasarmu da wannan fatauci na ƙwaya.
To madalla masu kalamar sauraron mu, gaba ɗaya labaran namu kenan, sai kuma gobe idan Allah mai kowa mai komai ya so yarda za mu sake dawowa ɗauke da su labarai full. Amma a hali yanzu, a madadin ilahira abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da shirin, musamman ma Alhaji Abubakar Bizo da ya tsara su, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu da Bagi nake fata Allah mai kowa mai komai ya sake sara mu da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Tele Niger. Assalamu alaikum.